Bobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci, ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a guri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikin ki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi dai ta ko da wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba sani ba. Duk kwakwasa. A nan zai barta, dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan. Yawa.
An sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin mafi.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
Aiki. A to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a, mun tashi aiki mu ma.
Inda ka
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu Inda muke son zuwa za mu.
Na za ki, mama?
Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka.
Niyyar tafiya ko kuwa sai na ɓata miki rai, 'yan renin hankali. Eh eh? Ki ɓata miki rai, 'yan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki. Amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samo hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki ma. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Da soyayya wacce bata kai ka gata ba.
Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 da ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa ba ya sanya min farin ciki sai ke. Ko da na bar wurin aiki, na koma gida, bani da abokin hira. Don haka a shirye nake Fuskantar kowace irin ƙaddara ce akan soyayyarki akan daina rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan aje a binne ki. Ni kuma zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke. Kin ga idan ya so sai mu fita can wata duniyar mu je mu ci gaba da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Da a ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciyar da zan iya aikata haka? Kada mu yaudari kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Ba zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa. Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki yi ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Wace ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
To shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda? Na yi iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.